Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Mrs. Demon Home. Yau kuma ga mu ɗauke da sabo kuma ƙayataccen labari mai suna Damuwata na marubuciya Safiya Mrs. Demon, wanda ni Mama Aslam zan ringa karanto muku. Da fatan za ku biyo mu sannu a hankali domin jin mai labarin namu ya ƙunsa. A sha sauraro lafiya. Damuwata kashi na ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Cikin talatainin dare wanda masu iya magana kan kira sa da mahutar bawa. Ni kam a gare ni kiran shi ne da lokacin gadin kaina, domin zaune nake a gefen katifa na. Ba komai ke damuna ba sai barci wanda yake ɗiba nan, ina korarsa da ƙarfi da yaji. Don ba zan yi sakaci ya ɗauke ni ba ya zamo rayuwata ta shiga garari. Abin da na kasa fahimta a ruɗaɗɗen al'amarin shine sace na ake sanyi ko ɓata min rayuwa. Sai dai ɓata miki rayuwa, domin alamu sun nuna hakan. Sosa gefen wuya na cikin aminta da amsar da zuciya na ta bani. Oni Dija, me ke shirin faruwa da ni ne? Waye wannan mutumin da ke son dasa min bakin tabo mara bacewa a jiki da ruhi? Ya Allah, ga baiwar kana na Khadijatu, ka dube ni duban da bata sanya yake ba, sai kai da ka halicce ni. Ɗaukinka ya zamo gare ni, ya zamo jagorar yayewar duhun nan da nake ciki. Ruwan da ke ɗiga a bayan hannayena ya ankarar da ni kuka nake yi mara sauti. Haƙiƙa damuwata na daban ne da sauran mutane. Shin wai a haka zan ci gaba da rayuwa bana samun barci? Amsa da ban samo ba kenan tun soma fuskantar barazanar shigo min ɗaki cikin dare da ake har zuwa yanzu da nake maimaita shi. Sake so sauya ne cike da tausayin kaina. A kwana biyu biyun nan har na rame, samun barci alamun nutsuwa ne, don haka rashin sa dole ya saka mutum ciwo. Ya Rabbi, ka bayyana min abin da ke cikin duhun nan ba tare da hankalin mamana ya tashi ba. Motsin da na jiwa bakin ƙofa ya sa na zabura na koma bayan ƙofar na manne. Jikina na mazari cikin bugawar ƙirji. Ina jin ana kicin buɗe ƙofa. Ba jimawa aka yi nasarar buɗewa tare da turo ta a hankali. Na ɗauke numfashi ina kallon inuwar mugu sanda ya doshi saman katifa na a cikin ɗan hasken da ya shigo ɗakin ta globe ɗin waje. San ban tsaya tantance ko waye ba, duk da burina kenan gano shedanin da ke lalibe na idan ina barci, wanda nake kwatar kaina da ƙyar. Ganin ya dage da neman inda nake, sai na sulale cikin sanda na fice daga ɗakin zuwa mafaka na, wato ɗakin tumakan mama. Wurin da na gyara tun da yamma domin ɓoye, saboda shiga na makewayi ya saka ni jin tsoro. Na tsuguna a cikin dabbobi, jikina na ci gaba da rawa, damuwa ya kuma lulluɓe ni. Sai lokacin na ji dama na tsaya na kunna wutan ɗakin na ga fuskan mugun. A sannu zan gano kowaye insha Allahu. Na furta cikin matsa gefen wuyana cikin nauyin idanu, alamun kwanciya kawai nake muradi. Dija, zurfin ciki ba naki ba ne ba, ki sanarwa mama kada ya samu nasara a kanki, ya kai ki ya baro ki. Ki jefa mamanki cikin damuwa da ke kai da kuma ke kanki. A'a, ba zan iya wannan zancen da mama ba. Ina jin nauyin furta shi ga wani ma balle mama na. Zurfin cikin nan san bai ba Dija. Na san da haka, amma to yaya zan yi? Ki roƙe shi domin samun yancin furta matsalar ki gudun cutuwa. Jinjina kai ne domin na amince da wannan shawarar da zuciyata ta bani. Na jima tsugunna zuwan na ji wani abu mai sanyi na bin kafafuna. Hakan yasa na miƙe, na kuma jin ya naɗe min duka kafafuna. Ai kam na daka uban tsalle na faɗa cikin tumakai. A take suka soma ihu saboda na firgita su. Ba shiri na waje a guje na shige makewayi ina haki. Muryar mama da baba na jiyo suna salati, na fito da gudu a ruɗe. Na rungume mama ina mai danne kuka na kada ya bayyana. Ta rutsa da tambayoyin dalilin da ya sa dalilin yin sa, alhali ba ni da amsa. Sai na matse bakina da hannu ɗaya ina leƙen abin da suka gani suke yi wa salati. Maciji ne ƙato ya naɗe ƙaramar tunkiya. Zara idanu na jikina na kuma ɗaukar rawa ganin tunkiya a wurin da na tsugunna ɗazun a nan take kwance. Wato shine abin da ɗazun ya naɗe min ƙafafu? Tuno hakan yasa na ƙwalle ihu na tsalle tamkar macijin ne ya zo ya sake naɗe ni. A ruɗe mama ta kama ni ta soma tofa min addu'a. Tsaki baba ya ja ya soma faɗa. Ga tinkiyanki nan cikin hatsari, kin biya wannan soko da bata san komai ba sai janyo miki asara. Uwata ta fi min duk abin da na mallaka, malam. Don haka bai dace ka haɗa ta da dabba ba, domin darajar bil'adam mai girma ne saboda dukkan halittun duniya. Sannan uwata kam ba za ta taɓa janyo min asara ba sai alkhairi. Na sha sanar da kai wannan zance, amma ka kasa daina jingina min ita da kalman ƙasƙanci ko? Wani tsakewa kuma ja tare da cewa ai sai ta korar miki macijin in gani, tunda ta fi ni amfani da daraja ko? Ni da kaina zan kore shi malam, domin lafiyar uwata ya fi nawa muhimmanci. A yanzu kuma ni ban ce ta fi ka amfani ba, don Allah ka riƙa fahimta ta. Ai sai ki tunda diyar ta akul malam, ka tsaya daga nan, kada ka furta abin da zai zamo sanadin rabuwar mu. Da fatan ka tuna me nake nufi. Ke Huraira, ki fita idanuna ya rufe, wallahi akan wani yarinyar mai bakin jini zan ci mutuncin ki matuƙa wallahi.
Ina gani mama za ta sake magana na kulle mata baki, ta kalle ni na girgiza mata kai. Shiru ta ranta a mugun ɓace. Baba ya buga babbar rigarsa a fusace ya koma ɗaki. Da kallon mama ta raka shi zuwa can ta janye jikinta zuwa cikin ɗakin tumaka. Na biyo bayan da cikin riƙo hannunta ina cewa, dawo mama, kada ilminki kada ya illata min ke na shiga uku na lalace. Insha Allah ba ki ba shiga uku uwata, balle lalacewa in dai ina numfashi. Mama ta toki maganar ta makale min ganin babu macijin. Sai tunken nan kwance ta miƙe bisa alamu mata mutu. Mu je ki kwanta, zuwa gobe mai cire maciji zai zo a fidda shi a inda ya ɓoye. Mama, ina ya je? Ai dama ba zai tsaya ba tunda ya ji motsin mutane. Mama, kada ya zo ya cutar da mu muna barci. Wanda ya dogara ga Allah to Allah zai ba shi kariya ba tare da saninsa ba. Ki dage da miƙa lamuran ki gare shi domin shi mai amsa buƙatun bayi ne. Motsa kai ne alamun gamsuwa da zancenta. Har ɗaki na ta kawo ne wanda ta kunna fitilar da na kashe. Ina ganin za ta fita na riƙo ta, ban ce komai ba. Kai na sunkuye, motsa kai tai cikin fitar murmushi ta je ta kulle ƙofa tare da zuba wurin da aka jijjige da ƙarfi ido. Waye gwanin lalata miki ƙofa uwata? Ni ma ban sani ba mama. Na ambata cikin rawan murya. Uwata, sanar min da damuwarki. Lafiya lau nake mama. Ban yadda ba, maza sanar min, kin san ina jin dirin damuwarki a kirjina. Ko da baki furta min ba, wanda na tabbata kwanaki biyu nan duk kin yi su ne cikin damuwa, musamman cikin dare kamar ba kya samun isasshen barci. Duba da yadda kike tashi a makare kuma idanu a kumbure. Ki ma addu'a kawai mama, wataƙila wasu wasan shedan ne ke hasko miki ina cikin damuwa. Uwata, na san zurfin cikin ki, don Allah ki sanar min da abin da ke damun ki. In yi maganin sa tun bai girma ba. Mama, ki amince ina cikin walwalata, ba abin da ke damuna. To Allah ya sa hakan ne, dan na san zurfin cikin ki yafi ƙarfin ki uwata. Abin da nake nusar da ke aikata hakan ba abu ne mai kyau ba, don Allah ki gyara kada wata rana ya cutar min da lafiyar ki. Ban ce komai ba illa na kuma narkewa a kafaɗarta. Ina lumshe ido alamun jin barci. Ina jin barayi sun soma harin gidan nan, dan ko jiya na jiyo motsi kamar ana gudu. Ko da na fito sai na samu malam na duba. Wataƙila waken suyar da na yi cikon sa shi suke wa fako. Allah ba zai ba su sa'a ɗaukan komai ba ma. To Allah ya sa hakan. Amin. Mama, kada fa ki tafi, tsoro nake ji. Na furta da sauri ganin ta janye jikinta daga nawa. Ba zan tafi ba uwata, mu kwanta a nan. Allah ya tsare mu daga mugun ji da mugun gani. Amin mama nan. Na amsa cikin kankame ta domin a zahiri tsoron macijin ya danne fargaban da nake ciki na azzalumin da ke kawo min hari a cikin gidanmu ba tsoron Allah. Wace gari bayan na kammala tilawar karatun Alƙur'ani kamar yadda na saba, na fito na isa ƙofar mama don gaisar da ita domin tunda asubahi ta koma ɗakinta. Sai dai kafin in sallama na jiyo maganar baba cikin ɗaga harshe. Wallahi Hurera, duk ranar da kika kuma zuwa ɗakin uwani kika kwana sai na saba miki kuma in haɗa ki da mai sakamako wato Allah. Ban jiyo mai mama ta ce ba saboda muryarta ta yi ƙasa. Na dai sanar miki in har ina gidan nan ban yafe miki kika kuma kwana da baliga. Alhalin ga mijinki na buƙatar ki ba don ku yi aikin lada ba, amma saboda rashin hankali kika yi watsi da shi kika manne a jikin yar. Ban tsaya jiyo ƙarshen kalaman bawa ba, na bar ƙofar jikina na rawa domin na san ƙarshen kalami ya fi dukkan kalaman samu ne. Ɗakina na koma na tura ƙofar da ta kusa faɗi ƙasa. Na zauna gefen katifa cike da damuwa, hawaye na bin kumatuna. Anya baba shi ya sanadin kawun duniya kuwa? Ko dai da gaske ne da maman su Kamila ke ambata min yar karere? Kai ba amince ba, kawai salon kishinta ne na fitina ke kaita da yin kalami wanda ko su maman Anas bata bari ba su ma. Uwa ni na jiyo sautin kiran da baba ya kwalla min da ƙarfi. Ban samu amsa ba ya kuma kwaɗa min wani kiran da ya fi na farkon ƙara. Da sauri na fito ina harɗewa. Dan uwarki ki amsa min, kin fi ƙarfi kenan? Ka yi haƙuri baba. Dala rufe min baki so kuwa kawai wacce baƙin jini ya ƙare a kanta ba mashinshini. Ai wallahi sai kin tsufa a gaban uwarki ba aure. Tunda ta zaɓa bata min rai a kanki. Wani kuka ne ya zubo min domin na tsana a hantare ne. Duk da na saba da hantarar baba, hakan bai sa ya zame min jiki ba, don kullum ya tozarta ni sai na zub da hawaye. Au ban ci ubanki ba ma shine ke muku saboda hora ta gama sangar taki ko? Matsa gefe da sauri saboda na san yanzu zai iya kawo min duka. Tashi ki wanke wake, alal nake son karya da shi yau. Saura kuma ki tsaya sanyin jikin nan da kika kwaso a can duniya. Dan Hurera kam ita mace ce mai zafin jini. Tashi ne ina ci gaba da kuka mara sauti. Ko da yake me gamin kifi da kaza da kaska da za Ya ishe ka haka malam, maza tafi uwata ki je ki kwanta, dan ina jiyowa a jikina barcin nan bai ishe ki ba. Mama, aiki zan yi, in na gama sai in kwanta. Na ce ki tafi, ki tafi, zan yi masa duk abin da yake so domin samun ladar aure. Ban sake magana ba na bar wurin, amma ba ɗaki na koma ba kamar yadda mama ta umarce ni. Wake na tafi na ɗebo na jika na ɗauka na koma can wurin rijiya, saboda bana son jin zancen da su mama za su yi wanda ba na daɗi ba ne ba, kuma na san duk a kaina ne. Wallahi bana son wannan takun sakar da kuke yi saboda ni. Anya zan gama lafiya kuwa idan har ban kawo ƙarshen samun saɓanin mahaifana a kaina ba kuwa? Tabbas dole na san abin yi. Dole na san abin yi don kawo ƙarshen rashin jituwarsu ta sanadina. Ina wanke waken sai sambatu nake cikin muryar kuka domin ta wannan hanya na fi jin daɗin amaya da dukkanin damuwata. Wannan kenan. Malam, na sha gaya maka bana son abin da kake yi wa uwata. Raina na ɓaci ainihin wallahi duk in ka tozarta uwa ne ji nake tamkar ni kake tozartawa a fakaice. Saboda haka saboda baka tashi zaginta sai in mun samu saɓani. Aw Allah, eh ina jin zafin abin matuƙa. To yanzu in kika fara ji kuwa. Malam kenan, wallahi ka ji rantsuwar ɗan musulmi, inda a ce igiyar auren nan a hannuna yake, na rantse da girman Allah da tun na sallame ka na huta daga nan tashin hankalin uwata ta dalilinka. Duk saboda na taɓa uwa ni kike min wannan kalamin Hurera, shin ke da uwa ni ina ce duka mallaki na ne? Naka ne, amma sai ka gyara mu'amalanka da ita sannan zan amince da kalamanka. Yayi kyau Hurera, zan ɗau mataki na ƙarshe in Allah ya so. Malam, tafi ka ci gaba da lazumin ka kafin ka fito, na tabbata uwata ta gama alalan. Mama ta soya zancen domin ta san nacin mijinta. San bai gajiya da riri ta zance. Shi kam jifa ta kawai yake yi da mugun kallo ba tare da ya sake yin magana ba. Aikan kafin ya furta kalma ta bar masa wurin zuwa ɗakin tumakanta. Ta janyo wacce maciji ya halaka daren jiya. Ta fito da ita waje ta koma ɗakinta. Ba jimawa ta fito riƙe da mayafi ta dubi baba da ke tsaye. Har lokacin na harare harare ta ce, zan leƙa gidan Malam Habu mai macizai dan ya zo ya cire mana, kada ya dawo daga baya ya illata mu. Bai tanka ba, ita ma bata jira amsarsa ba ta ficewarta. Tana shigewa zaure ya gyaɗa kai cikin jan kwafa ya shige ɗaki a fusace. To kafin ƙarfe 8:30 na kammala dafa alalan, ita ma mama ta gama dama kunun tsamiya. Tana so ya fanke saboda bata cin alale dan yana bata mata ciki. Muna gama karya Malam Habu ya iso cikin mintoci 10 da shigowarsa. Ya kama macijin ƙato da shi. Duk tsoro ya gama cika ne dan yin ranar manne da mama domin baba ya koma ɗayan gidansa. Sai na samu sakewa na ta zuba mata shagwaba tamkar karamar yarinya. Ita ko ta biye min tare da bani labarai masu saka nishaɗi. Ni da mama na aminan juna ne, damuwa ta nata ne, haka ne ma damuwar ta tawa ce. A ranar mama ta sanya aka cire ƙofar ɗakina da aka karya, aka sanja wani mai ƙarfi tare da inganci, sannan ta sanya aka soma ginin ƙaramin bayi na wanka ta waje wanda za a shigo da shi cikin ɗakina. Da yake ta saki kuɗi, kafin yamma an gama ginin floor ɗin da sauran gyaran bayi da rage wanda suka ce washe gari za su zo su ƙarasa. Washe gari suka da suka kammala komai. Bayi na ƙarami mai kyawu don har da tsayi har da tiles aka saka min a ƙasa da jikin bango tare da yi min cabinet na ajiye kayan wanka. Iya farin ciki na yi sa. Ƙawata Fanta na ta tsalle tare da janyo ni wai sai na taka rawa, ni kuma ban iya rawa ba sam. Mama na gefe sai dariya take mana ganin yadda Fanta ta dage tana kwasan rawa. Wai mama ta maida ni yar gayu, kuma abin ƙarin farin cikin har aka gama aikin nan baba bai leƙo min ba. Faruwa haka ya fi mun komai faranta min rai sama da ginin ma da aka yi. Rashin sanya babana a ido ya fi mun kwanciyar hankali da samun nutsuwar ruhi, dan kowa ma na fahimci ta fi sakewa idan bai ziyarce mu ba. Sanja min ƙofa ya bani damar samun barci cikin nutsuwa ba tare da fargaban komai ba. Damuwa ta ya zamo tarihi in dai akan gadin kaina ne, yayin da daukacin bil'adam ke samun hutu wato cikin dare. Sannan na lura mama ta sanya ido a game da shiga da fitar masu kawo mana ziyara, musamman 'yan samarin unguwarmu masu shigowa sayan zoɓo da kunun aya wanda take yin sa duk ranakun Litinin da Laraba, dan takan ce jiki da jini. Uwata dole mu huta tunda Allah ya ba mu rufin asiri daidai misali. Duk in ta ambaci haka nakan yi murmushi. Hakika mama jarumar uwa ce mai kula da kiwon da Allah ya bata akan 'ya'yansu. Shi yasa alfahari na da ita bai misaltuwa. Ba mai misaltuwa ba ne ba. Abin da na sani dai ina ƙaunar farin cikin ta matuƙar ƙauna. To bayan sati 2 sai murmushi nake doka, mama na gefe nan tana ɗura kunun aya a robobi, ina lura da kallon da take sauke min na son jin abin da ke sanya ni murmushi, amma dai bata tofa ba. Sai lambarin ya ƙara saka ni nishaɗi ne ta doka murmushi na tare da motsa kai lokaci zuwa lokaci tamkar mai sauraron waƙa. Ba komai ne ya sanya na farin cikin nan ba sai ganin mun samu sati 2 cif Bawa bai zo gidanmu ba, wanda muka samu labarin wai yayi tafiya zuwa Maiduguri ta'aziyar malamin sa da ya rasu ta bakin babban yayan mu Awwalu. Allah ya sa ya yi wata 2 ma a can mu huta da sababin sa. Na ambata cikin raina ina mai ci gaba da murza fulawa wanda zan yi meat pie saboda bikin yaye hadda Alƙur'ani Aminiya ta Fanta da za a yi ranar Asabar. Uwata, ko na samu suriki ne? Da sauri na kalli mama, ta motsa kai cikin murmushi tare da cewa ina burin jin wani ya zo sallama da uwata, ko ni ma na jiyo ƙamshin samun jika na ta masa tawai. Samun kaina ne da rashin jin daɗi sai na mai da kaina ƙasa, hawa yana taruwa domin abu kaɗan ke saka ni kuka. Uwata, kada ki damu, komai lokaci ne, wata rana sai labari. Wasa nake miki, amma ina son sanin abin da ke nazartawa da ya saka ki nishaɗi. Murmushi na sauke cikin rawar murya na soma magana abin da ke cikin raina kullum. Mama, na so matsorata da lamarin. Yanzu fa shekaru na 24, zan shiga da 5 watan gobe, amma ko da wasa wani namiji bai taɓa cewa yana so na ba. Hatta da ƙawayena aka cire Fanta ba wacce ke ƙawance da ni. Hakika zuwa yanzu na amince maganar baba gaskiya ne, ni din mai baƙin jini ce na ƙarshe. Kul uwata, kada ki sake ambatar haka. In ba so ke Allah ba, in ba so ke kiwo Allah butulci ba. Komai ya faru da bawa cikin ƙaddararsa ne. Bawa bai isa ya tsara kansa rayuwa ba face wanda ya halicce sa, wanda baya kuskure cikin mulkinsa. Jalala da buwayarsa masu faɗi ne wanda sanin haƙiƙanin su sai shi kaɗai, don haka bai manta da ke ba, yana sanar da ke. In lokacin zuwan mijinki yayi zaki haɗu da abokin rayuwarki ba tare da zaton mu ba. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.